Siraɗin Rayuwa, babi na 19. Bismillahirrahmanirrahim. Friends, ga fa mutumin, ban jin zan iya haƙura da shi a yau. Na yi fa ƙoƙari sosai. Watanni nawa ina faman ɓoye mishi kaina. Haƙurina ya ƙare. Ya kamata na bayyana mishi kaina. Son shi ya yi min yawa a raina. Kullum cikin mafarkinsa nake. Ya kamata ko yaya na shiga jikinsa.
Za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Siraɗin Rayuwa.
Cewar wata farar budurwa ma'abociyar tsayi.
Sai ku kasance da ni domin jin yadda wannan littafi mai suna Siraɗin Rayuwa ya ƙunsa.
Sai dai matuƙar kana wajen, za ka yi mamakin jin yaren Hausa na fita daga bakinta.
Siraɗin Rayuwa, babi na farko.
Saboda kallon farko, idan aka ce ka yanke mata addini ko ƙabila, ba za ka taɓa danganta ta da ƙabila ko yaren Hausa Fulani ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Malam Bilyaminu Usman haifaffen Bafulatanin Nijar ne.
Caraf ta kusa da ita ta riƙe mata hannu.
Ta wani fannin kuma ɗan ƙasar Kaisa, kuma Bahaushe magidanci mai halayya da ɗabi'u da da al'adu irin na wasu daga bara gurbin Hausawa waɗanda ba su gama fahimtar abin da addini ya yi magana a kai ba kan iyali da haƙƙoƙinsu da ke bisa wuyan dukkan wani magidanci, wallau saboda jahilci ko kuma sun take ne da gangan bisa son zuciyarsu da soye-soyen rayuka.
Minal, ki bi a hankali. Ba ki san waye Prince ba, shi ya sa kike tunanin tunkararsa kanki tsaye. Zame hannun nata ta yi tana miƙewa. Na sani, na san ba tsarina ba ne kamar sauran samari da muka sani. Anyway, zan je na tare shi yau komai ta fanjama fanjamjam. Tunda shi ma mutum ne ai kamar kowa ko? Ta faɗa tana ɗaga musu gira.
Haifaffen Agadez, iyayensa dukkaninsu sun kasance zallar Fulanin Nijar.
Sun fahimci me take nufi, saboda haka suka sheƙe da dariya gaba ɗayansu.
Fatauci da neman kuɗi ya kawo shi ƙasar Kaisa, waɗanda a yanzu ita ta zame masa mazauni na dindindin.
Ita ma tana taya su. Kanan ta soma takawa tana nufar inda yake zaune cikin wani salo da sauya tsarin tafiyarta.
Shiga da saninki kusan shi ne laƙabin da mutane suka yi wa gidansa bayan da halayyarsa ta fito ƙarara na auri saki.
Abin haushin shi ne har ta isa bai ma ga tahowar tata ba. Wannan karon har ya miƙe tsaye yana duban agogon shi, bisa dukkan alamu tafiya zai yi.
Mutum ne ma'abocin aure-aure, wanda har hakan ya zame masa jini da tsoka. Bai kuma ɗauke shi a wani abin aibu ko abin Allah wadarai ba.
Hi, ta faɗa a hankali lokacin da take tsaye dab da bayan shi. A natse ya waiwayo, sai suka haɗa idanu.
Ya auri mata aƙalla da suka doshi 10, wanda mafi yawa daga cikinsu kowaccensu tana da yara a gidan, wallau maza ko mata.
Take murtukewar fuskar shi ta ninka yadda take a da. Ina fatan ban matsa wa Prince ba ko?
Yana da tarin yara da suka kusa su 25, wanda dukkaninsu warin takalmi ne.
Ta faɗa tana jifan shi da wani shu'umin murmushi, gami da ɗan kaɗa jikinta cikin dabara. Har yanzu dai dubanta yake, ba tare da ya amsa mata ba.
Mutum biyu uku uwarsu daban, har da masu mutum ɗai-ɗai da uwarsu ta haife su su ɗaya tak.
Hakan kuma ita ya yi mata. Saboda haka still tana murmushi.
Cikin wannan gidan mai tarin harƙalla.
Ta miƙa masa hannunta.
Kamar yadda Bilkisu take 'ya ɗaya tilo da mahaifiyarta cikin gidan ta haifa.
I'm Minal Abdulhamid. Hannun nata ya bi da kallo, wanda suka ci zara-zaran faratan 'yan kanti zaƙo-zaƙo da su.
Kusan duk wannan tarin yara nashi, yara mata sun fi yawa, sai dai mazan da aka soma haifa masa na farko-farko, mutum uku daga ciki sun tasa, babu wani batun samun sauyi
Sa'annan aka bi su da jan farce aka lulluɓe su da su. Sai ƙyalli suke zubawa. Ɗauke idanun shi ya yi ya maida cikin nata. Wani kallo ɗaya ya sanya ta faɗuwar gaba.
na wani tallafi daga tasawar da suka yi, domin su ma kowannensu ta kanshi yake yi.
Da kanta ta sauke hannun nata, ganin yana niyyar basarwa ba tare da ya maida mata martanin gaisuwarta ba.
Ci, sha, sutura ko muhalli mai kyau bai cikin tsarinsa, bare a kai ga jigo kuma uwa uba ilimi.
Kaman baka da interest da gaisawa da mata ba?
Hasali ma za a iya cewa bai san kwana da tashin wani cikin iyalin shi ba.
Hi, ya faɗa cikin kaushin murya. Get out of my sight, ya faɗa kamar ba mai ba mai ɓacin rai ba.
Kowa yana riƙe ne da kanshi. Sai dai kash, duka waɗannan halayyan nasa, hakan bai hana a ba shi aure ba.
Murmushi ta saki ita ma kamar maganar tashi bata dame ta ba.
A duk sanda ta busa mishi ko ranshi ya raya masa, ya yi katari da budurwa ko bazawarar da ranshi ya kwanta, to fa ba zai yi ƙasa a gwiwa ba wajen zage dantse da ƙarfin aljihunsa ko da ƙarfin aljihun wasunsa ta hanyar cin basussuka ya kashe mata kuɗi, ya kawo ta gidan shi.
Calm down Yarima. Ni ba faɗa na zo muyi ba, na zo ne. Wani mugun tsaki ya ja, wanda har sai da ya janyo hankalin mutanen da suke daura da su. Duka suka waiwayo suna duban su. Hannun shi ya sanya ya ɗauki wayar shi ya soma takawa don barin wajen. Gaba ɗaya sai ta ji ta muzanta yadda aka zuba mata idanu, har kamar ma sauti-sautin dariya take jiyowa daga wani sashe na wajen.
Dukkan matar da ya aura takan fantama a lokutan da take cikin amarci, takan yi yadda take so, ta kuma yi yadda ta ga dama.
Ranta ta ji ya sosu. Cikin kunya da tsagewar gwiwa ta soma tattaki don barin wajen ita ma, saboda ya riga da ya gama kunyata ta, har a gaban waɗanda take ɗaga musu kai.
Sai dai kuma da zarar wannan dama ta suɓuce daga hannunta, shi kenan ita ma za ta shiga sahun 'yan ci da kai, da neman na wanki da wanka, wanda hakan kan sanya wasu kasa jurewa, wasunsu sukan kai har su haihu.
Bata ga sauran abin zama ta yi ba kuma bata san waye Prince ba ne. Sanda ta zo gifta wasu 'yan mata fararen fata ta ji sun furta cikin harshen Turanci.
Yayin da masu zuciya a kusa, masu ƙarancin haƙuri kan tafi da ciki su haifa a gida, bayan wani lokaci su dawo masa da yaro ko yarinyar da aka samu.
Bata ko waiwaya ta dube su ba, saboda idanunta da suka cika da ƙwalla.
Cikin dukka matan da ya aura, mutum biyu ne tak suka iya jure zama da shi.
Ta ci gaba da fita daga wajen. Tana isa farfajiyar wajen, Abdulaziz na ficewa da motarsa daga wajen da gudu.
Mace ta farko ita ce Kartume, wanda ita ce matarsa ta uku da ya aura.
Sai ta bi motar da kallo tana jin ciwon ran abin da ya yi mata.
Tana da yara a gidan ba laifi, hakan an taka ma sa'a ka'in da na'in, tana ɗaukan nauyin kanta da na yaranta.
Tunda take ba a taɓa yarfa ta irin haka ba, amma ta ci alwashin sai ya kawo kansa gare ta, sai yadda ta juya shi.
Haka nan cikin yaran takan yi wa wanda ta ga dama.
Tsareriyar unguwa ce mai kyau da tsari, kamar yadda muka san yanayin unguwannin ƙasashen ƙetare suke.
Hatta shi kansa Malam Bilyaminu wani lokacin yakan ci cikin arzikinta.
Gaban wani ƙayataccen ɗan madaidaicin gida ya yi fakin motar tasa.
Hakan ya sanya babu ganin girma ko girmamawa ko ganin mutunci a tsakaninsa da Katume.
Cikin sauri ya kashe ta. Bai damu yadda ya kulle ta ba, ya shige cikin gidan.
Idan ta haɗa su, babu wanda ba zai ji kansu ba. Ba ta shakka ko shayin zazzaginsa ko lafta mishi baƙaƙen maganganu.
Spare key ɗin da ke hannun shi ya sanya ya buɗe ƙofar, ya tura ya shiga, kamar wanda wani abu ya biyo shi.
Haka nan yake zaune da ita, shi ma saboda wataran yakan jingina da ita ne.
Matsakaicin falo ne wanda bai cika girma ba can, sai dai kuma ya ƙawatu da kayan alatu iri-iri cikin tsari da burgewa.
Sa'an nan ta zama tamkar wata kujera a gidan. Duk wani harƙallarsa da auri-sakinsa a gaban idanunta yake yi.
Saman ɗaya daga cikin cikin kujerun wani kyakkyawan matashi ne, saman cinyarsa wata matashiyar budurwa cikin ƙazamtacciyar shiga, suna sumbatar juna.
Hakan za a yi zaman a gama, ya sallami mace ya sake ta, ya jajibo wata kuma. Mace ta biyu da ta juri zama a gidan ita ce Maimunatu.
Da alama sun soma nisa a duniyar da suka nuna. Amma ƙarar buɗe ƙofar da Abdulaziz ya yi, ya dawo da su hayyacinsu.
Maimunatu, macen da bai taɓa auren matar da ya ji son ta cikin jiki da zuciyarsa ba irinta.
Cak ya tsaya yana watsa musu wani irin kallo da ya sanya yarinyar cikin rawar jiki sauka daga kan cinyar saurayin.
Macen da ya so har zuwa ran da ta bar duniya. Macen da har yau yake mararinta duk da ƙasa ta rufe idanuwanta.
Sannan cikin rawar jiki ta soma tattara yanata yanata tun bai ce komai ba ta lalubi ƙofa ta fece.
Macen da ba ta taɓa ɗaga kai ta kalle shi duk da mugun halayyarsa.
Yayin da shi kuma idanun Abdul suka masa nauyi, amma sai ya waske kawai ya hau yarfar da hannu.
Yakan ce Maimuna ta yi, saboda ta so shi, ta ƙaunace shi, ta kuma zauna da shi duk da bambancin ahalin, daraja, nasaba, kyau, arziki da dukiya da ke tsakaninsu.
Kanin ya miƙe yana maida botirin rigarsa. Ya buɗe baki zai yi magana kenan Abdulaziz ya riga shi cikin ɓacin rai da kaushin murya.
Ta zarce mai yawa a tsakaninsa da Maimunatu, amma duka bata duba wannan ba.
Kamal, sau nawa zan gaya maka? Sau nawa zan gaya maka Kamal? Cikin ɗan ɗaure fuska wanda ake kira da Kamal ɗin ya yi tako biyu ya sake matsowa gaban Abdul.
A zamanin ta nuna shi ta kuma zaɓe shi cikin dubban samari masu kyau, dukiya da aji da take da su a zamanin.
Haba Prince, wai me yasa kake abu kamar ba wayayye ba?
Mahaifinta ɗan kasuwa ne da ya yi suna, haka nan ya shahara wajen arziki, kamilin mutum mai nagartar halayya.
Kana da matsala wallahi, ka cika kwafsawa mutane. Kanshi ya nuna da makullin motar da ke hannun shi.
Nagartarsa ta sanya bai duba matakin arzikin Bilyaminu ba.
Ni ne ma nake kwafsawar? Sai dai kafin Kamal ya bada amsa, an turo ƙofar falon an sake shigowa da sallama.
A wancan lokacin ya ɗauki Maimunatu ya ba shi. Duk da cewa su biyu tak Allah ya azurta shi da su a duniya.
Duk cikinsu babu wanda ya iya amsa sallamar, sai carko-carko da suka yi.
Duk da tarin wahala da fama da take a cikin gidan, bata taɓa fasa halin da take ciki ba.
Abdulaziz na ci gaba da fidda hucin ɓacin rai.
Tun mahaifanta suna da rai har Allah ya ɗauki abinsa, hakan ta ci gaba da zama da shi.
Matashi ne shi ma wanda aƙalla zai yi shekarunsu ya ƙaraso yana duban su.
Sam babu jituwa tsakanin Bilyaminu da ƙanwar Maimunatu mai suna Zuhuriyya, saboda yadda take ganin yana gasa 'yar uwarta.
Me yake faruwa ne guys? Kuka tsaya kamar zakaru? Maimakon amsa sai Abdulaziz ɗin ya maida idanun shi kan Kamal. Na baka awa ɗaya, ka tattara komai naka ka fice min daga gidana.
Ita kuma bata ɗaga kai bare ta nuna mishi ɓacin ranta.
Ah, kamar yaya?
Tsabar sanyin halin Maimunatu ya kai hakan.
Me ya faru ne? Aziz, tsaya mana.
Tun Zuhuriyya na budurwa idan ta zo gidan bata kwana.
Matashin da ya shigo yanzu ya soma yunƙurin tsaida Abdulaziz, wanda tuni ya yi hanyar fita daga wajen.
Iyakarta awa 2 3 ta yi tafiyarta, don ta ce ba za ta iya ganin baƙin ciki da takaici ba.
Ko waiwayowa bai yi ba, don haka ya maida hankalinsa ga Kamal.
Kusan har ta fi Maimunatu jin zafin abin, don ko gaisuwa ba ta haɗa ta da Bilyaminu.
Kamal, ka sake maimaitawa ko? Ya jefa masa tambayar.
Hakan ya sa yake cike da haushinta.
Kafaɗunsa duka ya ɗage.
Yakan ce, duk abinki dai baki isa ki raba ƙaunata da Maimunatu ba.
Eh, sai meye? Taƙamar shi ya ce na bar mishi gida ko?
Da na isa ɗin, ai da tuni na raba.
To, shi da gidan nashi na bar su.
Wallahi da baka kai war haka tare da ita ba.
Sai me dan na dan na tafin?
Haihuwarta ta fari ta samu Bilkisu, yarinyar da ta fita daban a cikin ahalin gidan da 'yan uwanta gaba ɗaya.
Koyaushe shi sai zafin rai da yi wa mutane faɗa? Waye ya girma ne a cikinmu? Kai ya soma girgizawa yana matsawa gaban shi.
Hakan kuma baya rasa nasaba da dangin mahaifiyarta da ta ɗauko waɗanda suke jinin Fulani.
A'a Kamal, kada ka ce haka. Aziz ya fi ka gaskiya. Kai kanka ka san abin da kuke aikatawa ɗin ba daidai ba ne.
Kakarta mahaifiyar Maimunatu kuma Shuwa ce.
Tunda ko da wasa ba za ku taɓa bari ya je kunne ko idanun iyayenku ba.
Yadda komai na halittar Bilkisu yake daban tun tana ƙanƙanuwarta, sai ya zammana komai nata ma daban yake.
Kuma ka fi kowa sanin ba abin da ya kawo ku ƙasar nan kenan ba.
Tsafta, kwalliya da ado kullum cikinsu take.
Bugu da ƙari, ka san situation na Abdulaziz, yana da duk wata dama da zai yi yadda yake so, ya gusarwa da kansa wannan damuwar.
Maimunatu tana da tsafta ga son gayu da ado. Uwa uba a lokacin da takan samu kuɗi cikin gadonta da mahaifinta ya bari, na gidajen da ake mata haya da sauransu.
Amma ko da yaushe ƙoƙarin kaucewa da taka-tsantsan yake saboda bin umarnin Allah.
Duk wanda ya kalli Bilkisu sai ya kuma dubanta.
Don me shi yana kiyayewa amma ku kuna ƙoƙarin jefa shi a matsala, kuna yin abubuwa irin wannan a gaban idanun shi yana kallo, bayan kun san raunin da ke cikin zuciyarsa?
Komai nata tsaf, gwanin burgewa. Uwa uba ga kyau da Allah ya yi mata. Sai hakan ya sake zame mata ado da ƙawa. Bilkisu na da shekara 6, Allah ya yi wa mahaifiyarta Maimunatu rasuwa.
Ka ga, ka ga Malam Mustapha, dakata da Allah, saurara nan.
Duk da cewa a sannan tana da ƙarancin shekaru, amma ta yi kuka sosai, har hakan ya bai wa mutane mamaki.
Dama mun daɗe da sanin kai ne munafikinsa, ɗan shishshigi kuma. Da kafin zuwanka ai ba haka muke zaune ba.
Kukan nata sai ya zama wani gwanin ban tausayi.
Duk da yana magana amma ba kamar haka ba.
Zuhuriyya kusan ta fi kowa jin mutuwar, ba kaɗan ba.
Ka san dai wata kusan ta fi wata ko?
Murmushi Mustapha ya saki.
Ta yi kuka, ta yi kuka har ta ji babu daɗi.
Ya gane Kamal na son yi mishi gori ne, saboda shi ɗin ɗa ne ga ƙanwar Mai Martaba.
Mutuwar 'yar uwarta ɗaya tilo da take gani ta ji daɗi ta girgiza ta matuƙa.
Shi kuwa Mustapha haɗuwar jini ce kawai da Allah ya sanya tsakaninsa da Abdulaziz ɗin.
A lokacin saura watanni aurenta, amma babu yadda ta iya, haka nan ta dangana.
Na sani, amma duk inda gaskiya take dole a gaya maka ita, Kamal, ko da ba za ka ji daɗi ba.
A sannan ta so ɗaukar rainon Bilkisu, amma Bilyaminu ya ƙeƙashe ƙasa ya ce sam ba zai ba ta ba.
Wani mugun tsaki ya ja, sa'an nan ya juya ya shige ɗakin da yake nashi ne, shi da abokin kwanansa.
Dama can shiri suke ne, bare kuma yanzu. Ba ta taɓa nadamar rashin jituwarsu ba irin wannan lokacin, sai ta ji dana sanin ba ta aikata dukkan abin da ta aikata ɗin ba, sabida rasa damar ɗaukar Bilkisu da ta yi.
Ya soma tattara komai nashi. Sam hakan bai wa Mustapha daɗi ba. Ya sani dole ne su ga kamar shi ya shiga tsakaninsu, saboda haka ya juya ya nufi ɗakin Abdulaziz kai tsaye.
Ta wani ɓangaren kuma sai ta sake ƙullatarsa da jin takaicinsa, saboda duk sanda ta tuna rayuwar da 'yar uwarta ta yi, duk da wadatarsu, wanda shi ne sila, sai ta sake jin ƙinsa a zuciyarta.
Ni Prince AA zai kora daga gidan shi? What? Suka faɗa kusan a tare, kowa yana duban shi. Baƙin ciki ya sake cika Kamal, yana jin takaicin yadda ya tozarta shi cikin abokan shi da suke sake ganin girma da ƙimarsa, sakamakon cewa Aziz ɗin ɗan uwan shi ne na jini.
Ta fannin dangi ma bata samu goyon baya ba, kasancewar ba Ita ma riƙonta ake, haka nan bikinta gab yake, tilas ta tattara ta haƙura. Duk da yadda ta so ɗaukar Bilkisu kamar mutuwarta, sai dai kullum tana hanya tana jelan ganin Bilkisu.
Amma Baba, ba cousin ɗinka ba ne? Kai ya gyaɗa. Cousin ɗina ne, amma ya yi min haka.
Duk da tarin wulaƙancin da take gani daga wajen Bilyaminu, amma ta shanye, ita Bilkisun kawai take kalla.
Ya ƙarasa faɗa cikin ɗacin rai. Ɗaya daga cikin matasan, wanda shi ma ya ciro tashi tabar, ya kunna ta ya soma busawa sannan ya ce, "Ni dama guy ɗin fa ya tsaya min a rai.
A sannan yarinyar bata gamu da wata matsala mai yawa ba ko matsi ba, saboda Zuhuriyya kusan kwana a gidan ne kawai ba ta yi.
Kishi nake da shi wallahi. Yadda ka san na sa bakin bindiga na harbe shi.
Idan ta yi nawar duniya, ta tsallake kwana ɗaya bata je ba.
Ƙwarjininsa ya yi yawa, kamar komai an ba shi a rayuwa.
Duk sanda ta je za ta yi mata wanka ta gyara ta, ta siya mata duk abin da ranta yake Ta wuni da ita, ta sanya ta ta ci abinci sosai.
Amma ya kamata Kamal ka ɗauki mataki. Kar ka bar shi haka." Kai yake jinjinawa. Abin da ya kwana biyu yana kitsa ma ranshi kenan.
A haka aurenta ya tashi. To yanayin aure ba zai yiwu ta dinga sarƙaƙiya ba kullum tana kan hanya.
Yadda zai jawo Abdulaziz ruwa. Ya tabbatar idan hakan ta faru, za su fi samun sakewa su yi duka yadda suke so cikin walwala, tunda shi ma ya zama ɗan hannu.
Sai ya zamana duk sati take zuwa ganin Bilkisun. A sannan ta fuskanci akwai 'yan matsaloli na rashin kula daga matar uban, da shi uban ma gaba ɗaya.
I know his weak point. Na rantse da Allah sai na rama.
Sai ta sake ninka kulawarta a kanta.
Sai na ɗauki fansa.
Ganin hakan ya sanya mijin Zuhuriyya sake shiga maganar karɓo Bilkisu.
Ba lalacewa yake gudu ba? Sai ya saki murmushin jin daɗi.
Nan ma Bilyaminu ya ce Allah ya kashe shi, shi ba zai ba da ɗiyarsa ba.
Kanan ya sanya hannunsa ya daki tebur ɗin da ke gaban shi. Dukkaninsu sun fahimci me yake nufi, don haka dariya ya gauraya wajen.
A sannan har duƙawa Zuhuriyya ta yi tana roƙonsa kan hakan, amma ya ce sam.
Ɗaya daga ciki ya sake cewa, "Man, ka ce kwanan kwanan nan mu ma farin jininmu zai fashe.
Haka tana ji tana gani ta haƙura. Sai dai ta ci gaba da kulawa da Bilkisun har zuwa wasu tsawon shekaru, wanda a sannan Bilkisun ta kai shekara goma sha biyar.
Idan muka jone da shi, za mu sake zama big boys fa." Ƙwarai kuwa, amma kun yi suya kun mance da albasa.
A lokacin ne yanayin aiki ya ɗauki Anty Zuhuriyya da mijinta zuwa ƙasar Brazil, wanda za su kashe shekara 6 a can.
Ban ji kun yi magana kan hanyar da za ku jawo shin ba. Aiki ne mai wahala, idan kun manta na tuna muku.
Ba ƙaramin tashin hankalinta da na Bilkisun ya yi ba gaba ɗayansu, sai dai mai gidanta ya kwantar mata da hankali, ya kuma taya ta shiryawa Bilkisu duk abin da ta san za ta iya buƙata na tsawon lokaci.
Kai Kamal, ka fi kowa sanin waye Prince Aziz. Kai ya jinjina, idanunsa a kan matashin. Na fi kowa cikin ku sanin wannan. Na kuma tsara yadda za mu gudanar da komai. Kamar yadda na san yanayinsa, za mu hillace shi da mace.
To, ta haɗu da uba mai son abin duniya. Kusan duk abin da aka aje mata, shi da matarsa ake ci.
Amma mace wacce ta cika, ta isa mace. A nan matsalar take.
Hakan ya sanya kayan ba su yi wani tsawon rai ba, suka taru suka ƙare.
Ban gano wata mace wadda za ta dace da plan ɗin ba, ta kuma jure shi.
Abin da ya rage mata kawai school fees ɗinta ne, wanda shi ma don Anty Zuhuriyyan ta je ta biya na shekarun da suka rage mata.
Shiru ne ya ratsa tsakani. Kowa na nazarin maganar Kamal ɗin, don a nan gizo yake saƙa.
Haka nan Islamiyya an mata total ta biya na shekarun.
"Wow! Na tuna, Minal," ɗaya daga ciki ya faɗa da sauri, har yana zunkuɗawa gaba kan kujerar da yake kai.
A sannan Bilkisu ta Bilkisu ta sake tantance tsakanin aya da tsakuwa, ta sake gane ɗacin maraici da rashin uwa.
Da alama abin da ya tuna ɗin ya yi mishi daɗi.
Ta gane ranar Anty Zuhuriyya, saboda cikin ƙanƙanin lokaci ta soma tagayyara, hatta da suturunta zuwa wasu abubuwa nata masu daraja.
"Wace Minal?" Kamal ya jefa masa tambayar. Ita ce yarinyar da take da interest a kan Prince, har ta kasa ɓoyewa ta bayyana mishi.
Ta Ta soma adabo da su, saboda ba ita kaɗai ke amfana ba.
Amma ya tozarta ta cikin jama'a. Na tabbata, ina da yaƙinin in muka je mata da wannan maganar komai zai tafi.
Dalili kuwa shi ne yarinya ce da tun da ta buɗi idanu, ta fahimci rayuwar gidan nasu.
Ya take? Kamal ya sake tambayarsa. Gira ya ɗage masa, yana sheƙewa da dariya.
Allah ya zuba mata ƙauna da tausayin ƙannenta. Kusan dukkaninsu suna ƙarƙashin kulawarta ne.
Minal ta haɗu. Idan na ce maka haɗuwa, ina nufin ta haɗu ɗin.
Idan ka gansu, sai ka rantse da Allah uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
"Good," Kamal ya faɗa yana murmushi.
Za ta iya hana kanta ta ba su, za ta iya hana idanunta bacci su su yi, za ta iya yadda ta wahala su su huta.
Ya buɗe baki zai yi magana wayar shi ta ɗauki kiɗa. Ya ja ɗan tsaki, kanan ya ciro ta yana duba mai kiran.
Sai dai a wannan lokacin dukkan wani ƙoƙarinta ya gaza, saboda ba ta da matallafi, sa'an nan ba ta da wani sana'a ko aiki da take yi.
Mahaifiyarsa ce, saboda haka ya ɗauka. Na yi ƙoƙarin kiran Mai Martaba na shaida mishi abin da ke faruwa, sai dai kuma ya yi tafiya ba ya ƙasar Kaita, amma gobe zai dawo.
Kafin wani lokaci, tsanani ya yi tsanani, wanda ya sa ta soma tunanin wace sana'a za ta kama.
Dole ya ji wannan maganar, tunda shi ba shi da mutunci, ba ya ganin kowa da gashi.
Duk da ba ta da komai, ba ta da kowa, sai ta soma wankau.
Kana ɗan uwanshi har zai iya korar ka daga gida saboda ya samu ɗaurin gindi daga mahaifiyarsa?
Lokacin da Malam Bilyaminu ya fahimci haka, nan ya dinga surfa ruwan bala'i. Ba za a maida masa gidansa gidan tsummokara ba.
Na shaida mata abin da ke faruwa.
Duk da Ta ce min wai za ta yi bincike.
Da gidan ba wani kyau ne da shi na a zo a gani ba, hasali ma yana buƙatar gyare-gyare saboda tsufa da ya soma yi.
Bincike na meye? Rabu da su Mom, na rantse sai na ɗauki fansa kan abin da ya yi min ɗin.
Tana ji tana gani ta watsar.
Kar ki damu, na gama tsara yadda komai zai gudana.
Daga bisani ta samu aiki a maƙotan unguwarsu, gidan wata mata da ake kira da Umma Laba.
Ko me za ka yi ka yi, amma kar ka sake ka yi abin da zai nakasa shi ko illata shi.
Takan fita wajen aikinta tun safe har dare, wani lokacin ma takan kai 10 ko ta kwana a can.
Ba ki da damuwa, sai mun yi waya. Ya faɗa yana katse kiran ya koma wajen abokan nashi.
Idan ta tashi a aikin, sai ta biya gida wajenta ta amsa.
Suka ci gaba da tsara yadda komai zai gudana.
Duka-duka albashin nata 2,500.
A washegari cikin gidan nasu aka yi ɗan ƙwarya-ƙwaryar wuni.
Hakan ya sa ba ya kai ma tarin ƙannen da ke gare ta ko'ina.
To masu sauraro, bari mu dakata a nan.
To masu sauraro, bari mu.